Idan sihirin ya karye bayan kayi wannan aikin, alamar da zaka gani, zaka yi amai. Amai ɗin wani kala ne kamar yadda zan faɗa. Idan kuma aljani ne kike da shi, shima in kina wannan aikin akwai, ko kana wannan aikin, akwai alamu da zaka ji. Kuma idan ya fita an ci nasara an samu ijabar aikin, shima akwai alamar da za a gani. Kuma wannan aikin za a yi shi ne tsawon sati 3. A cikin tsawon sati ukun nan akwai alamomi daban-daban da zaka gani a farko da tsakiya da ƙarshe, wanda zai tabbatar maka da cewar eh, akwai sihiri a jikinka, ko akwai aljanu a jikinka, ko akwai aljanu a jikinki, kuma kin samu nasara a kansu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki kamar yadda yake ruƙiyya ce ta Suratul Rahman. Suratul Rahman sura ce wadda take mai ƙarfin gaske. Sura ce mai ƙarfin gaske wajen koran aljani da hana shi tasiri a jiki da kuma kawar da shi da lalata sihiri. Yadda ake amfani da shi shine zaka karanta ta a ruwa, ita Suratul Rahman ɗin ƙafa ɗaya. Za a karanta a ruwa ƙafa ɗaya. Idan aka karanta a ruwa ƙafa ɗaya, sai a raba ruwan gida biyu. Rabi sai ka sha, rabi kuma sai ka samu gishiri sai ka zuba, sai kayi wanka da shi. Idan kayi wanka da shi guri mai tsarki, ko ka sami wani daro da zaka yi wankan a ciki, ruwan yana zuba. Idan ka gama sai a je a samu guri mai tsarki a zuba, tunda ba za a yi a banɗaki ba tunda an yi tofi a ciki. To haka zaka dinga yi tsawon kwana 21. Alamomin da zaka dinga ji a lokacin da kake wannan aikin tsawon wannan kwana 21n, zaka dinga jin raɗaɗi a jikinka. Sannan wani lokacin zaka dinga jin kamar ɗaci-ɗaci a maƙogwaronka. To sun ce wannan idan kana jin ɗaci a maƙogwaronka yana nuna cewa shi aljanin yana zaune a cikin wato ma'ida kenan. Ko kuma shi sihirin da aka maka, to ka same shi ne ta hanyar shan abin sha ko kuma cin abinci. Kuma wannan alamomi da kake ji na raɗaɗi, wataƙila ko kumburi, wannan sosa-sosa haka wani lokaci, ƙaiƙayi kenan. Wannan duka alamu ne na cewar sihirin yana fita kenan, ko kuma aljanin yana fita. To lokacin da zai fita gaba ɗaya, sun ce mutum zai ga ƴan kaman ko ciwuka haka, ko kuma ƴan ƙuraje haka sun ɗan fiffito suna ɗan kaman yin ciwo. Ko kuma in mutum bai ga haka ba zai ga yayi amai. Yawwa, amai kuma mai ɗaci haka. To wannan alama ce ta cewa akwai sihirin, shan sa akayi ko kuma cin sa akayi idan akayi amai. To bayan nan zaka dinga jin wato irin kamar an ma kyautar kuɗin nan, kana cikin murna, kana cikin farin ciki, wani ƙunci da yake tattare da kai da zaka ji ya barka. Wannan shine alamun da suka faɗa za a ji. Don haka dan kana aikin kaga baƙin al'amura suna faruwa da kai, kar ka damu, kar ka tsorata, ka ci gaba, alama ce ta nasara. Allah ta'ala ya dacar da mu. Ma'assalam.